Bismillahirrahmanirrahim daga Allah ne, kashi na 28. Amma anti, ki sa a ranki lokaci yayi da za mu nuna miki cewa mu 'yan halak ne, kuma halaccin da kika yi a gare mu wanda mai bi ma kin manta ya daɗe yana samun farin ciki. Faɗin Bilal da ke min magana cike da girmamawa. Sawwama ce ta karɓe da faɗin ƙwarai kuwa, Farha da Bilal kusan su ne gatanmu a wannan gidan, domin kuwa suna da ƙwazo da kaifin basira ta yadda da mun rasa su rayuwarmu gaba ɗaya za ta iya tarwatsewa. Lokaci guda kika zo kika yaye mana fargabar rashin da muke tunanin za mu yi. Mu kuwa anti, ta ina za mu iya saka miki? Ai sai fatan gamawa da duniya lafiya. Murmushi na yi domin kuwa ban san haka alkhairi yake da girma ba sai yau. Sam abin da nake a gare su ban ɗauke shi da wani daraja ba, ashe su a wajensu girman abin ya kai har haka. Ya Rahman Allah ka ba mu mu ba wa masu buƙata. Sidiya da ke gefe jikinta duk a mace ita ce ta roƙe ni akan na faɗa musu abin da ya fito da mu daga gida. Har muka zaɓi yin rayuwa irin tasu cike da ƙasƙanci. Nan na ba su labarin duk abin da ke faruwa da ni, sam ban ɓoye musu komai ba. Nan Zuhura ta ɗora musu da nata har ya ce ta kuɓuta daga hannun Uncle Jara. Ganin inda nake kallo a firgice yayin da fuskata ta jiƙe sharaf da gumi, hakan ya sa Uncle da nake jikin shi ya girgiza ni yana faɗin, Zuhura, kina ganin wani abu ne? Ya yi maganar a tsawace cike da tashin hankali, kaina na cushe a jikin shi yayin da jikina sai rawa yake. Nan ya sake min magana a tsawace. Zuhura, ba magana nake miki ba, uban me kike kallo? Me yake baki tsoro? Ban iya magana ba sai nuna da nake masa da hannu a sanda tsuntsuwar har ta zo gare mu. A razane Uncle ke kallo na yana faɗin, Zuhura, idon kike gani? Ban iya magana ba sai sake mai nuni da nake yi ina kuka, bakina ɗauke da addu'a da ta zo min cikin firgici. Na ji yana faɗin, Zuhura, Zuhura, ya aka yi kika ga tsuntsuwar nan? Wane irin ido gare ki? Ta ya aka yi kika ga abin da jama'a da yawa ba sa iya gani? Zuhura, a musiba kike son jefa ni? To wallahi kafin ki mutu sai kin makance. Shegiya mai idon 'ya'yan aljanu. Faɗin Uncle Jara da ke magana cike da ficewar hayyaci. Gaba ɗaya rasa abin yi na yi domin na kasa yadda waɗannan kalaman daga bakin Uncle Jara suke fitowa. Saurin raba jikina da nashi na yi, saurin nufar ƙofar falo na yi don na zaɓi barin gidan cikin duhun dare akan zama a ciki. Ban yi zato ba na ji Uncle Jara ya riƙe ni yana faɗin, ke har kin isa ki ga sirri na ki tsere? Wallahi Zuhura, yadda na raba mahaifinki da ransa wallahi ke ma sai na kashe ki. Ya yi magana yana jana da mugun ƙarfi. Nan ya kai ni ɗakin da ke da sunan nawa ya kulle yana faɗin, kina jaraba guduwa za ki makance don ubanki. Haka na zauna a ɗakin har gari ya waye, tsoro kamar ya yi ajalina. Anti ce kika faɗo min a rai, yacce kika yi min magiya a kan na biki. Tunowa da ke ya haifar min da kwanci da kwaɗayin son na ci gaba da rayuwa domin na ji za ki iya taimako na, sai dai ban san yadda zan ganki ba. Wannan dalilin ya sa na yanke zuwa asibitin da muka rabu tare yaƙinin za ki dawo. Ban san me Uncle Jara yake shiryawa a kaina ba, don haka ba zan taɓa yarda rana ta fito min a gidan shi ba, balle har wani daren ya ƙara riske ni. Da taimakon masu napep na tari wannan na tari wancan, suna rage min hanya. Da haka na zo asibitin, sai dai tunda na zo nake lalube nake neman ki ban ganki ba. Amma a haka na ƙudirce a raina babu inda zan tafi ko da dare ya yi. A bayan shuke-shuken asibitin nasu na kwanta. Cikin bacci na ga Uncle Zara ya biyo ni da madubi a hannun shi yana faɗin, Zuhura, ni za ki tona wa asiri? Ni za ki bari ki taho wajen wata? Aiko da gaske har ita sai na Aiko daga ke har ita sai na ga bayan ku. Cikin ƙarfi na yayi da gudu nan ya same ni ya buga min madubin a fuskata.
Wanda hakan ya haifar min da farkawa a mugun tsorace. Wanda tunda na farka na ji wani abu mai kama da yana a idona, babu yacce ban yi ba wajen ganin idona ya buɗe ina ganin komai kamar yadda nake ganin shi, amma hakan ya fi ƙarfina. Wannan shine dalilin makancewata, kuma shine rashin da kike tsoro na ƙara yi na biyu bayan rashin iyayena, Sista Albarku. Zuhra ta ƙarashe ba mu labarin da kuka mai gunji, nan ta ɗora da faɗin, kullum burin Abba na shine na karanci law, don so yake na zama barista, yayin da ni kuma nake son zama likita don na gaje shi. Sai yanzu na gane muhimmancin zama lauya da Abba na yake ta kwaɗaita min. Wallahi da ina da dama da sai na zama barista ko don wata rana na yi shari'a da su Uncle Zara tare da Kawu Taju. Don ko ba jima ko ba daɗe sai sun je ƙasa. Sai dai yanzu babu wannan damar a tare da ni, yayin da na rasa duk wani gata na, a ƙarshe na ƙare a makanta. Rayuwata gaba ɗaya ba ta da amfani da wannan rayuwar, da ma Allah ya ɗauki raina na huta. Cikin kuka na ce, gwara ke Zuhura, ido kika rasa, ni kuma fa rashin da na yi na biyu shine na mutunci na. Yasir ya yi min tabon da ba zai warke ba har na koma ga Allah. Ke kuma ina tunanin za ki iya warkewa wata rana da izinin Ubangiji. Ita cikin kuka ta bani amsa, ke ce cikin sauƙi za ki iya warkewa daga lalurar cikin sauƙi, domin kuwa mata da yawa waɗanda ma suke rasa mutuncinsu da gangan, za ki ga a ƙarshe Allah yana iya rufa musu asiri ta hanyar aiko musu da miji wanda zai zama nagari a gare su. To ke wane laifi kika yi wa Ubangiji da za ki kasa tsintar kanki a cikinsu? Lallai ki rubuta ki ajiye, anti, farin masoyinki na nan zai iso zuwa gare ki, wanda zai share mana hawaye ya maida ki sarauniya, ya cika rayuwarki da farin ciki da baki taɓa zato ba. Ni kuma fa fata na Ubangiji ya bani ikon gamawa da duniyar nan lafiya. Don rashin ido babbar nakasa ne a gare ni. Faɗin Zuhra da ta kwantar da kanta saman cinyata tana wani irin kuka mai taɓa zuciya. Dukkanmu ba mai rarrashinta, domin kuwa kowa kuka yake tun ƙarfin shi. Musamman ni da na ji Zuhra tamkar ta gama daɓa min wuƙa, wai ni ce zan samu farin masoyi bayan wanda na rasa. To duk da an ce ba a cire rai da rahmar Ubangiji, ni dai ban jin hakan zai iya faruwa. Ban ga namijin da zai yi kuskuren raɓata ba. Ni na sani masoyi aure, ciki, haihuwa, kamar yadda kawu ya ce, sai dai na ga ana yi. To mai ma zai haɗa ni da su bayan dukkan wata ƙimata ta gama zubewa? Waye zai biyo ni gidan marayu ya aure ni? A kaf tarihin da su Sawwama suka ba mu ban ji labarin wata ta yi aure ba. To wai ta ya ma mazan duniya da kyawawan cikinta ya cika wa ido za su yadda su auri marainiya? Ku duba fa ku ga Adnan yadda ya juya min baya lokaci guda, kan kawai ya hangi ni'imar da ke kewaye da ni take ta ƙare a wannan duniyar, ni Zuhra za ta yaudare ni da kalaman nan. Waɗannan tunanin su suka ƙara tafarfasa zuciyata tare da ragargaza su. Ni yanzu addu'ata fatan tsira da rayuwata nake mana, don duk wani tunani a halin yanzu ba namu ba ne. Babu abin da ke tashi a ɗakin sai shashsheƙar kuka, don kuwa kowa cikin da ke damun shi a rai yake son warkarwa a hanyar yin kuka, domin kuwa sau tari kuka yana iya zama magani ga bawa. Ba mu yi zato ba balle tsammani muka ji an ɗaga labulen ɗakin da muke ciki tare da doka sallama, wacce ta haifar mana da faɗuwar gaba ta kuma tilasta mana shanye kukanmu. Gwaggo Asabe, faɗin Zuhura da ke bin Gwaggo Asabe da kallo, gaba ɗayanmu idonmu a kanta yake.
Ɗaya bayan ɗaya take ƙare mana kallo har sanda ta zo kanmu ni da Zuhura kafin ta tsaida ganinta. Cike da mamaki take kallon mu, fuska babu annuri ta kalli Farha kan ta ce, su kuma waɗannan a ina kika yayibo su? Dan na san daga ke sai Bilal ne masu shegen rawar kai, su waye su ɗin? Ta ƙarashe maganar a fusace, Farha ce ta bata amsa da ‘'yan uwanmu ne su ma marayu. Faɗin Farha a taƙaice, cike da ɓacin rai ta ci gaba da kallon mu. Kan ta nisa ta ce, ko uban abin da ya fi marayu ne wallahi sai sun bar gidan nan tunda ba a nan suke ba. Kun zo su zo su kama hanya tun kafin dare ya yi musu. Tun bata rufe baki ba, tsoro da tashin hankali suka bayyana a gare ni da Zuhura. Cikin tashin hankali muke kallon ta kamar yadda ta ci gaba da bin mu da kallo cike da ƙasƙanci. Farha ce ta yi ƙarfin halin cewa haba Gwaggo Asabe, ni a tunanina kan sun zauna da mu ba laifi ba ne. Tunda daga mu har su gatanmu shine Allah, ki bar su su dai biyu wajen kwanciyarsu ba zai gagara ba da izinin Ubangiji. Wani kallon banza Gwaggo Asabe ke binta da shi har ta ƙarashe kan ta ce, idan kin ga da takura in sun tashi tafiya ki bi su, idan duk kun haukace kun yi lalacewar da ba ku san kanku ba, mu mun san abin da muke. Wasu can ba za su zo su shigo gidan nan lokaci guda ba. Kuka sani ko zuwa suka yi su cutar da ku? Ana faɗa muku gaskiya kuna kawar da kai. Sai abu ya faru a ce laifinmu ne, kuma ɗin da muke iya kula da ku ya isa haka. Ba sai kun je kalanto mana wasu can a gari ba. Faɗin Gwaggo Asabe da kalamanta suka bayyana min wace ce ita a gidan. Ni dai cikin tashin hankali nake tare da tsananin fargaba idan Gwaggo Asabe ta ce sai mun tafi ina za mu dosa. Farha ce ta ƙara faɗin ki yi haƙuri Gwaggo Asabe, ba wani daɗewa za su yi a gidan nan ba don sun fi ƙarfin ma hakan, ƙaddara ce ta faɗo musu. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa ba za su taɓa cutar da mu ba don ko a ido kika kalle su a bayyane ai ba su yi kala da mutanen banza ba, kuma kallo ɗaya za ki yi musu ki fahimci suna buƙatar ta yi. Bata jira ta ƙarasa ba ta doka mata tsawa a tsawacen ta ce Farha, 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 sau nawa na kira sunanki? Baki na rawa Farha ta ce sau uku. Na rantse da Allah tari kika ƙara Farha sai kin bar gidan nan. Har kin kai matsayin da ina faɗa kina faɗa, wace ce ke face yarinyar da aka yi cikinta aka haife aka jefar. Tun kina jaririya aka tsinto ki a bola aka kawo mana ki. Muka yi miki sutura, ci sha muka mayar da ke mutum. Har ke ce yau ina faɗa kina faɗa, ke ɗin har mutum ce? To ina so ki san gaba ɗayan ku ba ku da daraja irin ta mutane. Don kuwa mutane su ne waɗanda iyayensu suka ɗaura aure sunna suka haife su, suka kuma raine su ta hanyar kula da duk abin da zai gina rayuwarsu. Ba ku da iyayenku suka gaza, musamman ke da aka tsinto ki a bola tun kina tsumma. Ya isa Gwaggo Asabe, ya isa. Kan kawai mun nemi alfarma a wajenki shine sai kin ci mana mutunci, kin tona mana abin da ba laifinmu ba ne daga Allah ne. Dan iyayenmu sun jefar da mu shikenan sai hakan ya zama na abin da zai ta bibiyar rayuwarmu ya hana mu farin ciki da walwala da kuma sukuni. Shin mu ne muka tarwatsa kanmu haka? Ko kuma mu muka ba su shawara idan sun haife mu su jefar da mu? Ko kuma mu ne muka jefar da kanmu? Amsar ita ce a'a. To ko in dai a'a ce amsar Gwaggo Asabe, ina so ki san cewa hakan daga Allah ne, kuma ina da tabbacin bai yi hakan dan baya son mu ba. Mu ma wata rana zai iya ɗaga darajar mu don kaɗan ne daga ƙudurar Ubangiji, kuma zama sai sun zauna don za mu taimake su ko da babu wanda ya taɓa taimakon mu a cikinsu. Za mu yi ne saboda Allah. Za mu yi ne saboda Allah da ya halicce mu da mu da su gaba ɗaya, don gobe ba mu san inda rana za ta faɗi ba. Faɗin Bilal da ke magana cikin mugun fusata kan ya shige.
Farhana da ke durƙusa tana kuka, don tun da Gwaggo Asabe ta fara cin zarafinta take kuka. Cikin kayansu na ga ya shiga ya samo sababbin kala uku. Sai wani kwano da ke cike da abu kamar ƙasa, nan wai ashe kwaki ne. Nan na ga Sawwama ma ta miƙe ita ma hawaye na binta. Sun hau lalube cikin tsummokaran kayansu, nan suka haɗo mata kayayyaki da bai wuce a sa su a shara ba. Bilal ne ya ce, "Ga wannan Gwaggo Asabe, ki yi haƙuri, so nake jikina ya ƙara ƙarfi nake fita don zan ɗauki nauyinsu insha Allah." Katse shi ta yi da faɗin, "Ok, za ka ɗauki nauyin har haya suke kenan, don haka za su kama wallahi Allah. Don haya za su kama wallahi Allah." Sawwama ce ta ce, "Gwaggo Asabe, haya kuma?" Ta yi maganar cike da mamaki. Babu kunya ta ce, "Eh, haya sabo za su yi, in dai zama suke yi kuɗinsu ya ƙwace su, 500 za su ke biya kullum, kowaccensu ya kama 500, 250. Kowaccensu ya kama 250. Na san wannan tarkacen da kuka haɗa min idan na je na siyar ba zai fito min da 500 ɗinta, shi ya sa zan haƙura." To masu sauraron mu, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.